بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على نبيه محمد الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. الأمر مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa juna maraba da lale da haɗuwa a wannan wuri mai albarka, ɗakin Allah, masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, a yau ɗaya a yau 2 ga watan Ramadan na shekara ta 1446 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabinmu Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, 2 kenan ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Kuma shine darasi na biyu daga cikin darussan tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka fara daga farkon Suratul Isra, wanda kuma da yardar Allah yau za mu fara karatun wannan sura tare da jin abin da yake cikinta na saƙon Ubangijinmu. Allah ya albarkace mu da albarkar wannan sura da ma albarkar Alƙur'ani baki ɗaya. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Allah maɗaukakin sarki ya ce, Sarki ya tabbata ga Allah wannan da asra bi abdihi ya yi tafiyar cikin dare da bawansa, lailan minal masjidil haram, wani yanki na dare tun daga masallaci mai alfarma, ilal masjidil aqsa, har zuwa masallaci na ƙurya, masallaci mai nisan nan da ake ce almasjidul aqsa, allazi barakna haulahu, wannan masallacin wanda muka yi albarka a kewayensa, linuriyahu min ayatina, domin mu nuna masa wasu daga cikin ayoyinmu, innahu huwa sami'ul basir. Lalle Allah buwayi, wanda shine tsarki ya tabbata gare shi, wanda ya ɗauki bawansa ya yi wannan tafiya da shi, shine Ubangiji mai ji kuma Ubangiji mai gani. Wannan aya ita ce ayar farko daga cikin ayoyin nan guda 111 da za mu karanta a cikin wannan sura da yardar Allah. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe ta, wanda kuma ya zama shine mabuɗin surar, da yi wa kansa kirari da tsarkake kansa da cewa subhana. Kalmar subhana kalma ce wato wadda take zama masdar, amma maf'ulun mutlaq ne a wurin malaman larabci. A irabinta suna cewa maf'ulun ne bi fi'ilin muqaddar taqdiruhu usabbihu subhana, wato ina tsarkakarwa mafi tsarkin tsarkakewa, ma'anarsa kenan, ko unazzihu.
Tanzihan, wato ina tsarkakewa mafi ƙurewa da mafi kyan tsarkakewa, shine ma'anan subhana. Sannan kuma shi fi'ili ne amma da yake kama da suna, kamar yadda sunan Uthman yake a cikin sunaye, shi yasa aka ce subhan, wato Ubangiji shine wanda ya cika a tsarki. Ma'anar subhan daga sabbaha yusabbihu ne tasbihan, wato ana nufi nazzaha yunazzihu, tsarkakewa. Ma'anar tsarkakewa da ake wa Ubangiji shine tanzihuhu min kulli aibin wa su'in wa naqsin wa ajizin wa an kulli ma la yaliqu bi jalalihi tabaraka wa ta'ala. Tsarkake shi da tace shi daga dukkan abin da yake tawaya ne, da dukkan abin da yake kaskanci ne, da dukkan abin da yake rashi ne, da dukkan abin da yake gazawa ne. Babu abin da Ubangiji yake da alaƙa da shi idan dai tawaya ne. Ba abin da yake da alaƙa da Ubangiji idan wannan abun ƙasƙanci ne. Ba abin da Ubangiji yake tarayya da shi idan wannan abun akwai wato rashin cika da rashin kamala. Allah Maɗaukakin sarki ya cika, kuma Allah Maɗaukakin sarki wato ya gawurta, ya ƙasaita a cikin dukkan al'amuransa, sawa'un akan mulkinsa, sawa'un akan ayyukansa, sawa'un akan kuma abubuwan da bayi suke yi masa na bauta. Wannan shine tsarkake Allah akan wannan, da nuna cewa duk wani abu na tawaya ko wani mai tawaya da za a jingina shi da Allah, to Allah ya tsarkaka ga barin wancan. Shi Allah shi kaɗansa shine kaɗai subhana. Ba wani wanda ya zama subhana da shi kaɗansa ya iya komi, kuma ba wanda ya iya komi sai abin da ya bashi, shi kaɗai ne mai wannan. Sannan babu wanda ya tsarkaka wanda shi ta kowane ɓangare bai da abi, babu shi sai Allah kaɗai. Kowane ne kuma ko menene akwai tawaya da gazawa a tare da shi. Allah kaɗai shine wanda bai da gazawa, bai da tawaya, bai da ƙasƙanci ta kowane fuska. To shi yasa ake yi wa Allah kirari da subhana. To shi kuma Allah a nan shi yayi wa kansa kirarin da kansa da kansa, saboda labari yake bayarwa, ya ce subhanallazi asra bi abdihi. Tsarki ya tabbata, cika ya tabbata, tsarkaka ta tabbata ga wannan da, sai Allah bai ma faɗi sunansa ba saboda kowa ya san shi. Shine wanda asra bi abdihi, wanda ya tafiyar dare da bawansa. Kalmar subhana kalma ce da aka buɗe wannan sura da ita don ya nuna wato tsarkake Allah Maɗaukakin sarki. Tsarkake Allah da kalmomin da suke nuna haka, ko su zo a masdar kamar wannan, ko su zo a fi'ili madi kamar sabbaha, ko su zo a fi'ili mudari'i kamar yusabbihu, ko su zo wato a fi'ili amri kamar sabbih, ko kuma su zo a kowane irin ishtiƙaƙi na larabci, sun maimaitu a cikin Alƙur'ani har sama da 80. Amma waɗanda suka zo da wannan lafazi na subhana wanda zai zama masdar su guda 25 ne. Wannan yana cikin wanda aka buɗe sura da su. Dukkan waɗannan nau'uka na larabci na fasahar zance, ko ya zama a masdar, ko ya zama a fi'ili madi, ko ya zama a fi'ili mudari'i, ko ya zama a fi'ili amri, duka Allah ya buɗe sura da su. Surori guda bakwai ne a Ƙur'ani Allah ya buɗe su da irin wannan. Wannan surar ita ce ta farko, subhanallazi asra. Kaga an fara da subhana, ita kadai ce. Sannan wata surar kuma sai Allah ya buɗe ta da wato fi'ili madi kamar sabbaha lillahi. Wace da wace ce alarama?
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Wata sura kenan? Sai wace?
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Wata sura ce? Suratul Hashir. Sai wace?
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
وهو العزيز الحكيم.
Wata sura ce? Waɗannan surori guda uku suna da aka buɗe da fi'ili madi, bayan wancan an buɗe shi da masdar. Sai wacce a gaba? To karanta mana.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Wannan kuma wace ce? To mu je sai wace?
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض العزيز الحكيم.
A'a. Ba haka ba ne, gyara. Suratul Juma'a za ka fara karantawa.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malikil quddus al-aziz al-hakim.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Wannan ita ce su ne guda biyu ana maka. Wannan su ne waɗanda su kuma suka zo da fi'ili mudari'i. Sai ta ƙarshe ita kuma ta zo da fi'ili amri. Ita ce wa?
سبح اسم ربك الأعلى.
Ita ce sabbih isma rabbikal a'la. Waɗannan su ne surori guda bakwai waɗanda aka buɗe sura da tasbihi. Sai zama kowane irin nau'i na tasbihi Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe da shi. Nau'i na tasbihi na wannan subhana wanda zai zo da masdar. Bayan wannan sura da aka buɗe, akwai kuma wurare da yawa a cikin Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kansa subhana ko subhanaka ko subhanahu. Kawo waɗanda za ka iya.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا.
Na'am.
إنك أنت العليم الحكيم.
Ɗaya.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه.
Na'am.
بل له ما في السماوات والأرض. كل له قانتون.
Biyu.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Ƙara biyu.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق.
Na'am.
إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله.
Na'am.
وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه.
Na'am.
فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة.
Na'am.
انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد. سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات والأرض. سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
وكفى بالله وكيلا.
Saura ɗaya.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم. وخرقوا له بنين وبنات بغير علم. سبحانه وتعالى عما يشركون.
To Allah.
Allah ya albarka. Waɗannan duka kaje Allah maɗaukin sarki ya ce subhanahu. Allah shine wanda tsarki ya tabbata gare shi. Wannan tsarkakewa da Allah ya yi wa kansa, haka kuma dukkan bayinsa na gari suke tsarkake shi. Mala'iku suna tsarkake shi. Mala'iku su da kansu suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Su suka faɗa da kansu. Allah ma da kansa ya ce suna yi, wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Sannan kuma Allah ya ce dukkan bayin Allah nagari muminai suna yi masa tasbihi. Sannan Allah ya ce dukkan halittun Allah ma, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. A cikin sammai da cikin ƙasa, yusabbihu lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa huwa al-azizul hakim. Allah ce shi tsarkake shi aiki ne da koyaushe mala'iku suna yi, kuma dukkan halittu suna yi, da waɗanda kuke ji da waɗanda ba kwa ji. Kowace halitta daga cikin halittun Allah suna tsarkake Allah, sai a cikin mutum da aljan kaɗai ake samun waɗanda suke kangarewa ba za su yi wa Allah tasbihi ba. Amma Allah ya ce su ma idan ba su yi ba, inuwarsu tana yi wa Allah tasbihi, sannan inuwarsu tana yi wa Allah sujada. Shi yasa Allah ya sa duk duniyar nan kowa yana tsarkake shi, ko ta inda yake so ko ta inda baya so. To shi yasa kaga Allah ya yawaita faɗin cewa lallai shi fa ya tsarkaka. Kuma wannan tasbihin shi yasa Allah ya fi yawan maimaita nau'i na tasbihi sama da kowane irin nau'i na zikirin Allah a cikin Alƙur'ani. Kun ga da yadda Allah ya buɗe waɗansu surorin, banda ayoyin da Allah ya sa su a ciki, waɗansu surorin ma da ita za a fara kuma da ita za a ƙare. Akwai sura ƙwaya ɗaya Alƙur'ani wadda da tasbihi aka fara aya farko kuma da tasbihi aka ƙare a ayar ƙarshe. Alaramma sai ka nemo ta. Sura ɗaya ce a cikin Alƙur'ani, ayar farko tasbihi, ayar ƙarshen ta ma tasbihi. Ita ce suratul Hashir. Karanta ayar farko.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
وهو العزيز الحكيم.
Kaga Allah ya buɗe ta da sabbaha da fi'ili madi, sai ya ƙare ta kuma da tasbihi irin na fi'ili mudari. Wata aya ce ta ƙarshe?
سبحان الله الخالق البارئ المصور.
Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir. Na'am.
له الأسماء الحسنى.
Na'am.
يسبح له ما في السماوات والأرض.
Na'am.
وهو العزيز الحكيم.
To wannan shine ubangijinmu da shi da kansa ya cancanci ya buɗe sura da tsarkake kansa. Shi yasa ya ce subhanallazi, tsarki ya tabbata ga ubangijin nan wanda asra bi abdihi, wanda ya tafiyar dare da bawansa. Asra wato abin nan, wato yin tafiya a cikin dare. Duk tafiya idan ba da daddare aka yi ta ba, to shi larabci saboda fasaharsa, tafiya haka kawai koyaushe ana iya kiranta tafiya as-safar. Amma idan a cikin dare aka yi tafiyar, to sai a ce shi kuma wato asariyu shine tafiya a cikin dare. An gane ko? To shi yasa Allah ya ce asra bi abdihi, sara yasri kenan, wato tafiya idan aka yi a cikin dare. Shi yasa jiya har muka bada misali da Allah madaukakin sarki ce fa asri bi ibadi laylan innakum muttabi'un. An gane ko? Allah madaukakin sarki ya ce a fita a yi tafiya a cikin dare shine zai zama wato ma'anar al-isra. To shine ce asra bi abdi, ubangijin da yayi tafiyar dare da bawansa. Wannan asra bi abdihi shine tafiyar nan da ake ce al-isra. Wannan ayar ita ce aya kaɗai a cikin Alƙur'ani da ta yi magana akan tafiyar nan mai ban mamaki da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi da ake cewa tafiyar al-isra. Amma ita wannan ayar ta yi magana ne akan tafiyar da aka yi da shi daga al-Masjidul Haram Zuwa Almasjidul Aqsa. Amma tafiyar da aka yi da shi, shi kuma vertical, daga ƙasa aka tafi sama, shi kuma wannan surar bata kawo shi ba. Shi ne ake ce al-mi'raj. Wannan tafiyar daga Makka zuwa Baitul Maqdis, wannan horizontal ɗin sunansa al-Isra, tafiya a cikin dare a ƙasa. Amma daga ƙasa a tafi sama, wanda shi kuma ba abun hawan sa ya hau ba, wannan kuma an tafi sama, Jibrilu ne ya ɗauke shi suka tafi, shi kuma wannan al-mi'raj. Shi kuma ayoyinsa ba a cikin wannan surar ba ne, ayoyinsa suna cikin Suratun Najm, wadda ita ta sauka a bayan wannan surar ne. Shine laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, da ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cewa ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi sallama, kuma Annabi sallallahu alaihi sallama ya je har kusa da wato Ubangijinsa. Shine ma'anan fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha. To waɗannan ayoyi duka su kuma ana magana akan abin da ya faru ne lokacin Mi'raj. Abin da zai haɗa su duka da Isra da Mi'raj su zo a wuri guda, shi kuma yana cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi za mu ji shi a cikin darasi na musamman dangane da Isra'i. Wannan ayar tana kunshe da darussa da yawa ne. Darasin farko shine darasi akan subhana, wanda ba mu gama ba a kansa, bayani akan tsarkakewar Ubangiji da tsarkakarsa, da kuma yaya ake tsarkake Ubangiji ta hanyar subhana. Sai kuma asra, shine bayani akan Isra'i, wanda shi kuma za mu haɗa shi tare da Mi'raji. Bi abdihi, sai kuma bayani akan darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da matsayinsa da har ya kai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a yi wannan tafiya da shi, kuma Allah ya saukar da tafiyar. Ai dukkan mu kowa yana tafiye-tafiye, kafin sa ma an yi tafiye-tafiye, amma tafiyarsa ta kai Allah ya saukar da sura har a sa wa surar sunan wannan tafiyar. Ka san wannan tafiya gagarumar tafiya ce, sannan kuma ka san wanda aka yi tafiyar da shi gagarumi ne. Don haka wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace shi a matsayin bawa a nan, har ya jingina bawan ga kansa ya ce bi abdihi, wanda yana da bukatan ƙarin bayani a kansa. Sannan lailan minal masjidil haram, tafiyar da aka yi a cikin dare daga wato ɗakin Allah mai alfarma, shi ma wannan yana da bukatan darasi akan masallacin Allah mai alfarma na ɗakin Ka'aba da kuma masallacin Baitul Maqdis. Waɗanne masallatai ne wannan? A ina suke? Me yake ƙunshi a cikinsu da ya kai har Allah zai ambace su? Menene albarkatun da ke cikinsa da Allah ya ambata a cikin wannan surar? Sannan kuma wani hali masallacin yake ciki a zamanin yanzu? Wannan yana cikin duk abin da in Allah so za mu yi a darasi, kowanne a cikin darasi na musamman. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce shi ne wanda ya yi tafiyar dare bi abdihi, da bawansa. Bawansa yana nufi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da ijma'in dukkan malamai, ba wani wanda ya ce abdihi a nan wani ake nufi, duk da cewa bayin Allah ai suna da yawa, amma Allah bai faɗi sunan kansa ba, ya ce allazi, kuma kowa ya san wane ne. Allah bai faɗi sunan annabi ba sallallahu alaihi wasallama da ya ce bi abdihi, kowa ya san wane ne. Idan wani ya gawurta ai ba sai an faɗi sunansa ba, kowa ya san shi kaɗai ne. Don haka Allah ne kaɗai ya zama subhanallazi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine kaɗai wanda asra bi abdihi, don haka ba sai an faɗi sunan ba. Sannan Allah ya kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sunan bawa, saboda shine mafi darajar suna ko siffa da za a jingina Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita idan ana magana akan Ubangiji. Ina fata ana fahimta. Idan ana magana akan Ubangijinsa, to mafi darajar siffa da za a jingina masa shine a ce bawansa ne. Shi yasa a kalmar shahada muke cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu, kafin ma mu ce wa rasuluhu, saboda bai zama rasuluhu ba sai da ya zama abduhu, bawan Allah ne. Shi yasa kuma don Allah ya nuna darajarsa ta fi kowace daraja, wato darajar siffar bauta. Shi yasa duk inda Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kirari ya nuna babban matsayinsa, to sai Allah ya nuna kuma shi bawa ne, saboda ka gane matsayin Allah kuma fa daban da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kar ka rinka kwabawa balle ka haɗa kashi.
A cikin wannan jerin suran an yi kirari guda biyu. An yi kirari wa allazi asra, an yi kirari wa wanda aka yi da shi, shine bi abdihi. Wane ne kirarin sa yafi na wani? Shine na Allah wanda da shi ya fara, shi yasa ya ce subhanallazi. Sannan sai kai abdihi a can ƙarshe, saboda ka sani in ana magana akan Allah to ana magana akan Allah ne, nan ba wanda yake zuwa kusa da nan. In ana magana akan darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane kuma ba wanda yake zuwa kusa da wurin. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ya ce subhanallazi asra. Sannan babu wani matsayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa takawa a duniya ko a cikin sama a cikin wannan rayuwar da ta kai matsayin da ya kai na Isra'i da Mi'raji. Saboda Allah ya masa tagomashi irin wanda bai taɓa yi wa wani ba, kuma bayansa an rufe ƙofa ba za a sake yin irinsa wa wani ba. To idan Allah ya tashi nuna darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama mai girma irin wannan wanda ba wanda ya kai irin shi, to sai Allah ya raba matsayinsa da na Ubangijinsa. Sai Allah ya wa kansa kirari daban. Idan ya zo faɗan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce shi fa bawa ne, saboda kar 'yan haɗa kashi su ɗauka darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kai inda za a haɗa shi da Ubangiji. Darajar tasa ta kai makura ne saboda ya kai makura a matsayinsa bawa. Duk yadda ka cire masa wannan bautar to ka rage masa daraja ne. Duk ran da ka rage masa ƙarfin bautar to ka rage masa darajar ne, saboda ƙarshen darajar shine ƙarshen ƙurewa a cikin bautar. Shi yasa bai taɓa hawa wani mataki kamar ran da ya hau mi'iraji ba. An fahimta? Saboda ranar da aka naɗa shi annabta ma ba ta kai ranar da ya je wannan ba, domin aikowa mala'ika aka yi kawai aka naɗa shi, ba amma ce masa ya zama annabi ba, sai da aka kai shi wurin wani ya ce masa daga yau ka zama annabi. Shi bai ma sani ba. Amma da aka zo Isra'i sai da aka tara annabawa, aka tara mala'iku, kuma ƙarshe sai ya zama ba a ce mala'ika ya gaya masa ba, sai Allah ne da kansa ya masa magana, fa auha ila abdihi ma auha. To a irin wannan sai Allah ya rinka ce abduhu, sai Allah ya ce bawa. Ina fata an fahimta. Mafi darajar abin da aka bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama a duniyar nan shine Alqur'ani. Da shine yasa ya fi kowane annabi. Ba wani annabi cikin annabawa face an bashi mu'jiza da ayoyi wanda da shi ya samu ɗaukaka, amma ba a taɓa ba wani annabi mu'jiza da ta kai irin wanda aka ba wa annabinmu ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma mafi girman mu'jizar da aka bashi ita ce mu'jizar Alqur'ani. To idan Allah ya zo faɗan matsayinsa na Alqur'ani, shi ba sai Allah ya ce abduhu. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja fa auha ila abdihi ma auha. Duk in Allah ya zo magana akan wahayi na Alqur'ani sai Allah ya ce abduhu ne. Sannan idan Allah ya zo faɗin darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen ibada da ya fi kowa, shi ma saboda ka gane cewa idan ana bauta wa Allah kaɗai ake yi, kar ka sa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin waɗanda za a bauta musu, to shi ma sai Allah ya nuna cewa sai ya kira shi da abduhu. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Kaga tsayawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, amma da Allah ya zo bai cewa annahu lamma qama Muhammadun ba, sai ce lamma qama Abdullahi. Wannan duk don ya nuna maka da Allah ya ce bi abdihi, ka gane cewa matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na yafi kowa. Wannan ba zai sa ka haɗa shi da matsayin ubangijinsa ba, wanda shine subhanallazi asra. Ina fata an fahimci wannan. Matsayin bauta, kowa ma bawan Allah ne. Bautar Allah akwai al'ubudiyatul amma wanda kowa ya shiga ciki, da mutum da aljan da dabbobi na ruwa da na kan tudu da na sama da sauran halittun Allah sandararru da mala'iku da kowa da kowa, kowa bawan Allah ne. Wannan shine al'ubudiyatul amma. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Allah ya ce duk duniya kowa ma bawan Allah ne. Irin wannan bautar ta Allah irin ta ne Allah maɗaukin sarki zai kira da mutanen kirki da mutanen banza, ce dukan ku bayina ne. Shine zai ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Kaga nan laifi aka yi, amma Allah yake ce ya ibadiya, ku bayina, la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Nan hadda kafirai sun shiga ciki. Duk wanda yake neman ya tuba Allah zai karɓi tubansa, ko kafiri ne.
Idan ya dawo, qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Idan ya dawo ya bi Allah ya tuba, Allah zai karɓi tubansa. To kaga nan ma bayi ne. Wannan shine al'ubudiyatul amma. Sannan akwai al'ubudiyatul khassa, bautar Allah ta musamman, wanda za a ce bawan Allah ne na musamman, ba bawan Allah cikin bayin Allah a magari ba. Idan an ce duk duniya dukkan mu bayin Allah ne, musulmi ne kadai, mutane ne kadai, masu hankali ne kadai, kowa da kowa ya shiga ciki. To amma idan kuma ka nuna wani sai ka ce ka wannan bawan Allah ne, kana nufi irin yadda tinkiya take baiwar Allah, aljan yake bawan Allah, shedan yake bawan Allah, haka shi ma yake? A'a, kana nufi bawan Allah na musamman. Saboda a cikin bayin Allah gama gari akwai kuma bayin Allah na musamman. Wannan shine al'ubudiyatul khassa. Irin wannan bautar ita ce irin bautar da Allah zai kira waɗansu na musamman, ya ce wa shaidan banda irinsu ba aka iya da su ba. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka minal ghawin. Wasu irin bayi kenan, kaga na musamman ne. Sannan daga cikin irin wannan bayi na musamman sune irin bayin da Allah zai ce a musu albishir, fa bashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Sannan yana daga cikin irin wannan bauta ita ce bautar da Allah ya ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wannan duka bayin Allah na musamman kenan. To akwai kuma al-ubudiyatu al-khassatul khassa, bautar Allah ta tatattun cikin na musamman. Na musamman din ma kashi biyu ne, akwai na musamman wanda ya haɗa kowa da kowa, akwai kuma na musamman ɗin da ya haɗe waɗansu na musamman, su ne annabawa kaɗai, su ne bayin Allah da ba irinsu. Dukkan annabawa za ka ga Allah yana kiransu da cewa su ma bayinsa ne. Annabi Nuhu alaihi salam, a nan gaba kaɗan za mu ji Allah ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Allah ya yabe shi da cewa bawan Allah ne mai yawan godiya. Allah ya yabe annabi Nuhu alaihi salam cewa annabi Nuhu alaihi salam ya yi addu'a lokacin da mutanensa fakazzabu abdana, Allah ce suka ƙaryata bawanmu, kazzabat qablahum qaumu Nuh fakazzabu abdana wa qalu majnunun wasdujir. Kaga nan shi ma Allah ya ce masa bawa. Haka annabi Dawud alaihi salam, isbir ala ma yaqulun wadhkur abdana Dawud dhal aidi innahu awwab. Sannan Allah ya ce annabi Dawudan nan wa wahabna li Dawud wa Sulaiman, wa wahabna li Dawud Sulaiman ni'mal abdu innahu awwab. Sannan Allah ya yabi annabawa da yawa ya tara su, wadhkuru ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ulil aidi wal absar. Sannan anan kuma gashi mun ji Allah ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ubudiyatul khassa, ya ce subhanallazi asra bi abdihi. Yana da yawa a cikin Alqur'ani inda Allah ya kira annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa bawa. To wannan bautar ita ce al'ubudiyatu al-khassatul khassa. Subhanallazi asra bi abdihi kenan. Laylan bi ma'ana fi sa'atin min al-layl, fi ba'd al-layl. Allah ya yi tafiya da annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wani yanki na dare. Da ya ce lailan don ya nuna wani ɓangare ne a cikin dare, ba ma dukan daren ba ne. Min al-masjidil haram, an yi wannan tafiya ne tun daga ɗakin Allah mai alfarma. Almasjidul haram yana zuwa alƙur'ani da sunan wannan ɗakin Ka'aban da wannan masallacin na wurin. Kamar nan surar da ta ce daga wurin, don a hadisin Muslim annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana bacci a jikin alhijir, wato inda ake ce hijiru Ismail, wannan wurin da ake kewayewa idan an zo ɗakin Ka'aba, akwai wani gini da ake bari wanda ake zagaye shi ba a bi ta cikinsa, wanda cewa shi kuma ɗakin Ka'aban daban, amma akwai gefe wannan wurin da ake ce hijiru Ismail, wanda kuke ganinsa da farin abunan katanga wanda aka kewaye shi ba mai tsayi ba. To ya ce ya shiga wurin yana kwance, daga wurin ne mala'ika ya zo ya ɗaga shi aka yi tafiyar. Kaga nan almasjidul haram yana nufi masallacin. Sannan ana ce almasjidul haram ana nufi dukkan Makka, shi ma duk yana iya zama ma'anar almasjidul haram.
Ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram. Kar su zo kusa da Makka, kar su zo cikin Makka kenan. Shi yasa ko yanzu in kana tafiya daga Jidda kafin ka je Makka, za ga signboard za a sa daga nan ne iyaka inda non-Muslims, duk wanda ba musulmi ba, ba za a yi wuce nan ba. To saboda kana shiga cikin Makka ka shiga almasjidul haram, ba dole sai ka je jikin masallacin ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa malamai da yawa ke gani idan kana cikin Makka to duk masallacin da kai sallah a ciki kana da lada 100,000 ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ba sai ka je masallacin da ke jikin ɗakin Ka'aba ba. Saboda duk garin Makka ɗin ne ma'anar wannan almasjidul haram yake gaskata a kansa. An fahimta ko? Don haka min almasjidil haram ila almasjidil aqsa, har zuwa almasjidul aqsa. Ana kiransa almasjidul aqsa, wato masallaci mai nisa, saboda waɗanda ake saukar musu da ayoyin daga Makka su sun san yana da nisa, tafiyar kwana 40 suke yi kafin su isa. Sannan Allah ya kira shi al-aqsa saboda ya nuna gashi yana da nisa a wurinku, amma gashi Allah ya takaita shi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya tafi lailan a cikin dare ɗaya har ya je har ya dawo, daga can ma ya wuce wani wurin. Allazi barakna haulahu, wanda muka albarkaci kewayensa. Almasjidul Aqsa Allah ya sa albarka a kewayensa. Bayani cikakke a kansa zai zo a cikin darasi da za mu yi akan waɗannan masallatai guda biyu. Amma dai Allah ya sa masa albarka a matsayin masauki ko matattara ta annabawa. Dukkan annabawan Allah sun zo almasjidul haram kuma sun je almasjidul aqsa. An fahimta? Masallaci ne na dukkan annabawa. Kuma za mu ji a cikin Isra'i yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa annabawa ya ja su sallah a wannan masallacin. Sannan da yawa daga cikin annabawa an riƙa musu wahayi daga cikin a wannan masallacin. Sannan kuma bayan albarka ta addini sai kuma wato a cikin albarka ta addini sai Allah ya sa sallah a cikinsa ta fi daraja sama da sallah a nan masallacin da kowane masallaci da ka sani a duniya da daraja 500, in dai ba almasjidul haram ko masallacin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ko ina kai sallah, to sallah ɗaya a almasjidul aqsa ya fi wancan sama da ka yi sau 500 kana maimaita sallolin. To shine almasjidul aqsa alladhi barakna hawlahu. Kaga Allah ya sa masa albarka. Sannan daga cikin albarkar kuma Allah ya sa kayan arziki a wurin. Wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha. Allah ya sa albarka a garin da masallacin yake, shine Palestine ko kuma ƙasar Sham gaba ɗaya. Linuriyahu min ayatina, domin mu nuna masa wasu daga cikin ayoyinmu. Ayoyi ne na ban mamaki Allah ya nuna wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin karatun Isra'i da Mi'raji. Za mu ji abubuwan mamaki da Allah ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin abun mamakin da ɗan adam bai taɓa ganin irinsu ba. Kuma babu wata kimiyya ta zamani da za ta iya leƙo ko ta hango wannan abun har ƙarshen duniya. Shi Allah yana da abubuwan mamaki da yawa, amma abubuwan mamakinsa suna da yawa a cikin sama. Abubuwan da suke nan duniya namu kaɗan ne in ka kwatanta su da abubuwan mamaki na sama. Ko waɗanda suke cikin wannan duniyar har za mu ƙare mu mutu mu tattare duniyar ta ƙare ba a gama gano ƙarshen abubuwan mamakin cikinsu ba. Shi yasa har yanzu kimiyya bincike take yi, za a yi ta gano sabbin abubuwa a duniya waɗanda suka gama rayuwarsu tun da har suka mutu nan ba san da su ba, yanzu kuma ake gano amfaninsu. Abubuwa na ma'adinai da ake haƙowa a cikin ƙasa wanda ake ta takawa, waɗanda suke da tsada, mutanen da duk suna ganin sai dai in sun haƙa su zubar. Amma yanzu kuma kana samun ƙwaya ɗaya daga cikin su kayi kuɗi. Ƙarami cikin ma'adinai sai ka same shi, iya ƙarshen ma'adinai da duniya ta sani tun a da shine zinariya da azurfa. Yanzu kuma sai ka samu abun da zinariya da azurfa ba za su iya sayansa ba daga cikin abun da ake haƙa a ƙasa. Duk waɗannan abubuwa ne na ban mamaki waɗanda Allah ya ajiye a ƙasa. Mu ma za mu ƙare rayuwarmu mu tafi, wallahi ba mu gama ƙare ƙure yawan ayoyin Allah na abubuwan mamakin da ya sa a ƙasa ba, ballantana kuma na sama. Wa ka ayyin min ayatin Fis samawati wal ardi yamurruna alaiha. Da yawa daga cikin su za mu yi ta wuce su, wahum anha mu'ridun, alhali ba mu ma san da su ba. To shine Allah ya ce ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya nuna masa waɗansu daga cikin abubuwa na ayoyinsa. Kuma ayoyin nan su ne waɗanda Allah ya faɗa a suratul Najm cewa manya-manyan ayoyi ne. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Allah ya nuna masa daga cikin ayoyinsa mafiya girma. Waɗannan ayoyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya nuna masa suna ɗaya daga cikin hikimomin da suka sa aka yi Isra'i. Wannan kuma a cikin darasin gobe da yardar Allah za mu ji menene hikimomin da suke cikin Isra'i da kuma menene darussan da suke ciki. Shine Allah ya ce linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Haƙiƙa Allah shine mai ji kuma shine mai gani. Menene munasaba tsakanin an yi magana akan Isra'i kuma a zo a ce Allah yana ji yana gani? Me yasa ba a ce Allah yana da iko yana da hikima ba, wallahu azizun Hakim? Me yasa Allah bai ce yana da ilimi kuma yana da hikima ba, wallahu alimun Hakim? Me yasa Allah bai faɗi sauran suna ba sai zaɓi innahu huwa sami'u albasir? Duk inda kaga Allah ya faɗi aya sai ƙare ta da wani suna ko ɗansu sunaye, akwai hikimar da take da alaƙa da waɗannan sunaye da dacewarsu a nan, wanda in ba su ba waɗanda suka fi su dacewa. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Daga cikin hikimomin malamai suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗannan ayoyi duk da cewa Allah ya san za a tsokano kafircin waɗansu ya bayyana, za a tsokano langa-langar imanin waɗansu imanin ya yi rauni, za a samu waɗanda za su ce da yawa, za a samu waɗanda za su aikata da yawa. To shine Allah ya ce ya faɗi wannan kuma ya kai shi, kuma ya ce a faɗa ya kai shi, saboda zai ji abin da za a ce kuma zai ga abin da za a yi. Shine innahu huwa sami'ul basir. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya dawo daga wannan tafiya ta Isra'i, kuma Allah ya ce masa sai ya faɗa. Shi kuma ya san in ya faɗa to za a samu matsala, za a tada liƙin waɗansu ko waɗanda suke da raunin imani. Allah kuma a nan yana so ya tantance masu imanin gaske, waɗanda za su yi imani allazina yu'minuna bil ghaib, ko an faɗi abu na gaibi su yadda, da waɗanda su suke imani da zahiri ne kaɗai. Sai aka ce ya faɗa. Shi yasa da ya dawo gidan Umma Hani da safe, wanda a gidanta ne ya shiga zai kwana kafin ya fito aka yi wannan tafiyar, sai ya fara gaya mata. Ta ce kai wannan abun kai ka je? Ya ce ni na je. Ta ce to kar ka faɗa. Ya ce wallahi sai na faɗa. Ce sai na faɗa, wanda zai yarda ya yarda, wanda ba zai yarda ba kar ya yarda. So da irin wancan zamanin, kar ka ɗauka irin zamani yanzu ne fa na technology. Irin wancan zamani ne fa da ake yin tafiya da doki da raƙumi da jaki da alfadari da ƙafa kuma. Sannan ka zo ka ce wa mutane wai ka tafi daga ƙasa zuwa ƙasa, cross country ne fa. Tafiya ce fa tun daga Saudi Arabia zuwa ina? Zuwa Palestine. Kuma ya ce ya je kuma ya dawo. Kuma an yi sallama da shi da daddare, yanzu kuma da safe ya dawo sai ce jiya ga inda na je. Waye zai yarda da wani a irin wancan? Ya ce musu shi manzon Allah ne ma sun karyata, balle zai ce musu ga tafiyar da yayi. Waye zai yarda? Shine Allah ya ce yana ji yana gani, innahu huwas samiul basir. Je ka faɗa ina ji ina gani. Ana fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo kuwa sai ya faɗa abinsa. Ya ce jiya fa Allah ya aiko mala'ika mun yi tafiya. Shine ‘yan nema, to ina aka je? Ce mun je Almasjidul Aqsa. Almasjidul Aqsa na ina? Ya ce musu na can ɗin dai. Sai waɗansu suka fara ɗora hannu a kawo, suka fara kururuwa, wasu suka fara fito, suna ta kiran mutane, yau kaji wata ƙaryar sabuwa. Wannan wata irin ƙarya ce, kai! Wannan tun yana faɗan abu yana gani za mu yarda, yanzu kuma yana so ya mai da mutane mahaukata ne. Sai aka rinka taro mutane waɗanda ake so da su ƙaryata shi ba su ƙaryata shi ba, sai aka samu ƙofar da za su sa yanzu su ƙaryata shi. Sai aka zo ana ce ku zo ku ji abin da yake faɗa.
Lokacin da ya tara mutane, to da yawa daga cikin waɗanda suka yi imani da, amma imaninsu yana da rauni, gaskiya sun yi ridda. Suka ce a'a, in abun ya kai haka ba za su yarda ba, su ba za a yi wasa da hankalinsu ba. Wai ya ce ya je can, kuma da ya je can wai ya je sama ma. Wani ya zo ya same shi ya ce daga kafarka, ya daga kafa ya ce to daga ɗayar. Sai ce da hakan ne ka je sama. Suka riƙa mai da shi abun dariya. To amma Allah ya ce wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bihi. Allah ya ce sai aka je aka gaya wa Abubakar, saboda ana so a karya lagonsa, sai ana so Abubakar ma ya karyata shi, magana ta kare kenan. Abubakar baya nan fa yake ba da labarin, sai aka zo aka ce masa ka ji mutumin naka ya ce wai jiya da daddare wai ya je Almasjidul Aqsa kuma ya dawo, yanzu yana can yana ta ba da labari. Sai ce ƙarya kuke masa, bai faɗa ba. Sai suka ce da gaske ya faɗa. Ya ce ya faɗa, suka ce ya faɗa. Sai ce in kana ƙala faqad sadaq. Idan ba ƙarya kuke masa ba yadda kuka saba, in dai shi ya faɗa to gaskiya yake yi. Suka ce kake gaskata shi akan abin da baka ma je kaji ba? Ya ce ai na gaskata shi akan abin da ya fi wannan ban mamaki. Ya ce shi da muna zaune a lokaci ɗaya zai ce mun Allah ya ce masa kaza ya gaya mun in yarda, ballantana a ce an yi tafiya da shi. Ya ce a wannan bai kai abin mamaki ba, abin da yake gaya mun nake yin imani da shi ya fi wannan ban mamaki. Sai ce mu je. Ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce ya Rasulallah, an ce wai ka ce ka je Almasjidul Aqsa jiya? Sai ce ƙwarai na ce. Sai ce ya Rasulallah, za ka iya gaya mun wani abu na yanda siffofin wurin yake saboda sauran su ji? Su da ba tsaya sun yi wannan ba. Sai ce ƙwarai. Ce ai ga masallacin yanda yake, in kana ta ƙofar kaza ga ta inda ake shiga, ga inda ake ɗaure ababen hawa, ga inda ake ajiye kaza, ga wuri kaza, ga inda alƙibla take, ga yadda ake tsayawa a yi sallah. Sannan kuma a ƙofar wurin in ka gama yana ta masa bayani. Sai ce ashhadu annaka rasulullah. Ya ce na shaida cewa kai manzan Allah ne. Dama ya saba irin wannan, ya yi ne don su su ji. Shine a ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa masa suna As-Siddiq. Kowa ya karyata shi, shi kuma ya zo ya ce gaskiya yake yi. Ya ce ko ni kadai ne a duniya na rage, ba zan karyata ka ba, ni na yarda gaskiya kake yi. To shine Allah ya ce zai ji masu gaskatawa, zai ji masu karyatawa, zai ga masu gaskatawa, zai ga masu karyatawa. Innahu huwas samiul basir. Jama'a an fahimta? To sai mu dawo kan darasinmu na farko, subhanallazi, shine tasbihi wa Allah. Tasbihi wa Allah yana ɗaya daga cikin manya-manyan ibada na zikirin Allah. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta cewa mu riƙa yawan masa tasbihi. Allah yana so a riƙa masa tasbihi da safe, a yi masa da rana, a yi masa da yamma, a yi da daddare, a yi a zaune, a yi a tsaye, a yi a kowane lokaci. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. Ko yaushe a riƙa yi wa Allah tasbihi, a rinƙa yawan faɗan subhanallah. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wannan kalmar ta subhanallah tana cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Walhamdu wa subhanallahi walhamdulillah tamla'ani aw tamla'u ma baina samawati wal ard. Za ta iya cika maka ladan da ya kai daga nan zuwa sama. Ka faɗi subhanallah, ta tara lada, sannan kuma ta kankare maka zunubai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Bukhari da Muslim daga Abdullah bin Umar, ya ce man qala subhanallahi wa bihamdihi huttat khataya mi'ata marra huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr. Duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, ba kun ji ba akwai wahala ne? Subhanallahi wa bihamdihi, kai ɗaya kai biyu har ka je guda 100. Minti nawa ne zai ɗauke ka? A madadin dogon chat, a madadin dogon karance-karance, a madadin kallon wani abu ana ta dariya, ka tsaya ka bar komi ka ce subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi guda 100, za a gafarta maka zunubanka ko sun kai yawan kumfan teku.
Sannan bayan an yi ibada a ta yawan subhanallah. Idan an yi sallah a yi subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir sau ɗaya, sai ya zama guda 100. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wannan hadisin Abu Huraira, ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr, an gafarta maka duk zunubanka ko sun kai yawan kumfan teku. Sallar isha ɗin nan da aka yi da sallar asuba da za a yi a nan gaba, kawai idan an gama ka yi subhanallah subhanallah a cikin nutsuwa, ba subhanallah subhanallah subhanallah, a'a, ka riƙa yi a nitse subhanallah. Inda ka ji an ce subhanallazi, kai ma ka ce subhanallah subhanallah, alhamdulillah alhamdulillah, Allahu akbar Allahu akbar 33 uku, sannan ka cika da wancan la ilaha illallah wahdahu la sharika la, za a gafarta maka zunubanka komin yawansu. Sannan da wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar da shi a matsayin tukuici wa talakawa saboda su kamo mawadata wajen samun lada, kamar da yake cikin hadisin Abu Huraira. Tasbihi ɗin nan ana yin sa bayan sallah, ana yin sa kuma kafin a yi bacci. Sai zama bayan kowace sallah kayi, idan ka zo bacci ma kayi. Na bayan sallah yana da siga kala-kala, duk wanda kai ya halatta. Ko ka yi subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, nawa kenan? 99. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya zama nawa? 100. Ka gama. Ko ka yi siga ta biyu, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, in ka hada ya zama nawa? 100. Ba la ilaha illallah kenan, ka cika, shi ma ka samu wannan ladan. Siga ta uku ita ce subhanallah 25, alhamdulillah 25, Allahu akbar 25, la ilaha illallah 25, sun zama nawa? 100. Shi ma ka samu irin wannan ladan. Duk sun inganta daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan duka baka da lokaci, shaf shaf za a yi a tashi, to ga mai sauƙi: subhanallah 10, alhamdulillah 10, Allahu akbar 10, tashi ka tafi abinka, ka samu lada. Ma wannan fa sai in ana shaf shaf ne za ka yi, amma in ba irin wannan baka cika wancan. Wannan duka saboda sauƙi. Sannan idan za ka kwanta, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da ya fi maka akan a ce a baka ba baiwa a gidanka tana maka aiki. Ya fi maka idan za ka yi bacci kullum ka ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34 kafin ka kwanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullum in za ka kwanta ka yi wannan. Haka ya ba wa Sayyidina Ali Ibnu Abi Talib da matarsa 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Fatimatu bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Wannan lakani ne da aka ba wa kowa cikin al'ummarsa. Haka kowa kafin ya kwanta ya yi wannan. Kaga wannan ana yin tasbihi da safe, ana yin sa da yamma, ana yi bayan sallah, ana yin sa kuma yaushe? Kafin a yi bacci. Sannan yana ɗaya daga cikin tasbihi kuma wanda ya haɗa dukkan irin wannan, shine irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi bayan sallar asuba da bayan sallar magariba. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga matarsa tana ta tasbihi, tana ta zikiri, ya ce mata wannan kadai da na faɗa yafi duk abin da kika faɗan nan. In zaka iya wannan, subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati, guda uku bayan asuba da guda uku bayan magariba. Sannan ga kuma wanda za mu cika da shi, wanda shine Imamul Bukhari ya cika littafinsa da shi, shine hadisin Abu Huraira: kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani. Yace kalma biyu masu sauƙi akan harshe, masu nauyi akan mizani, Allah yana son su, su ne subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Da wannan ne Imamul Bukhari ya rufe Sahihul Bukhari, da shine kuma muke rufe karatun yau. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.